Wannan shine wajen aje gawa na garin Beni. Mutane sun ja layi domin ganin waɗanda suka mutu da kuma shaida ko 'yan uwansu ne. A wannan karan soja guda ne da farar hula ɗaya. Amma a ranar da ta gabata kuwa farar hula shidda aka hallaka. Mutane 120 ne aka yi wa kisan gilla tun daga farkon watan Oktoba. A sakamakon wannan tashin hankali, ran mutanen Beni ya ɓaci saboda babu wanda zai taimaka musu.
Ile MONUSCO.
Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wannan ƙasar, MONUSCO, da kuma gwamnatin da suke haɗin gwiwa na iya ficewa daga wannan wuri saboda ba mu ga amfanin zamansu ba.
Tutakuwa na kufa mpaka siku gani?
Faɗuwar rana ke da wuya sai fuskantar hatsari. Mazauna ƙauyen kan tattali jin wuta tare domin samun sa'ida. Majalisar ta ce ta ƙara yawan sojoji da yawan sintiri. Jami'ai sun ce dakarun ƙungiyar 'yan tawaye daga Uganda ta ADF da ke ƙasar tun a shekarun 1990 tare da wasu ƙungiyoyi da suke ƙawance ne ke da alhakin wannan kisa. Sai dai a garin Butembo mai nisan awa 3 daga Beni al'amarin ya sha bamban. A nan babu ƙarin sintiri, sannan mazauna garin na shirya yadda za su kare kansu.
Ana yanka mutane, ana yi musu kisan mummuke, kuma wannan abu ne da ake shirya shi. Don haka ya rage gare mu, iyayenmu mata da matasa, idan ba mu shirya kanmu ba to za a gama da mu.
Daga cikinsu akwai ɗalibai da 'yan jarida da ma'aikatan asibiti. Sun ce a shirye suke su tunkari masu kawo musu harin. Sun dai san wannan ba aikinsu ba ne, to amma a cewar su gara masu san an kashe su suna kare kansu da hallaka su cikin ruwan sanyi.